Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim. Abdul Nasir Alfa, babi na biyu. Kamar kar ya shiga ɗakin don yana gudun a ce ya farka. Sai dai kuma in har ya farka to kuwa ba zai zauna ba, ficewarsa zai. A hankali ya shiga ɗakin ya ajiye ledar magungunan yana ƙare mishi kallo. Yana jin tsananin tausayinsa yana rarrasa shi. Ƙwalla suka cika idonsa, ya kalli hannunsa da aka naɗe da bandeji ya girgiza kai. Yana tunano abin da ya yi dalilin faruwar hakan. Waiwaye adon tafiya. Exercise yake ɗakin motsa jikinsa don shi kaɗai yake yi, Malik bai da ra'ayinsa. Ya kai wani awa yana gudu kan injin gudun kafin ya sauka ya ɗauki wani gingimemen ƙarfe yana ɗagawa. Shi ma ya jima yana ɗaga shi kamar ba ƙarfe yake ɗagawa ba saboda yadda yake da shi kamar wani tsinke. Malik ne ya shigo wajen ɗauke da tiren breakfast ya ajiye gefensa yana cewa, tun da 7 na safe kake nan wajen, gashi har 12 saura, ka ajiye ka sawa kanka abu a cikinka. Kamar yana magana da dutse haka ya yi mashi, kasancewar Malik baya fushi da Alfa duk abin da zai mashi saboda nauyin da ya ɗaukarwa mahaifiyarsa da kuma wadda ya ɗaukarwa kanshi. Maganar ya sake nunatawa mai ya sake banza da shi, tashi ya isa inda yake ya dafa shi ya ce, Alfa, duk wannan abin da kake baya canza komai kuma ba zai canja ba. Ka yarda da ƙaddara mana, akwai fa waɗanda suka fi ka shiga ƙunci kuma suka fawwala wa Allah, sai kai ka ce ba za ka yi biyayya ga hukuncin Allah ba. Sannan na riga na yi wa Momi alƙawarin kulawa da Malik ya gwatsa masa tsawa da sai da ta saka Malik firgita. Jefar da ƙarfen yake ɗagawa yana zazzaro idanu, dandanan fuskarsa ta idasa rikicewa da tsananin masifa, tunkaro shi yake yana ja baya har suka dangana da bango. Hannunsa yana kyarma ya ɗaga shi ya kai wa bango naushi. Dandanan hannun ya fashe saboda bangon ba ƙarami ba kamar irin na bulo ba ne, wani numfashi wani samfuri ne na daban. Don sa idonsa ya yi masifar ja. Voice ɗinsa mai firgitarwa ya fara magana cikin dakiya. Wallahi wallahi ka ji na rantse ko kuma rantsuwa ta uku, ko ka sake gigin ambata min sunan wani cikinsu sai na kashe kaina. Har sau nawa zan ja maka kunne ne wai iye? Furzar da iska yana huci ya matsa daga kusa da Malik yana jan numfashi. Duk da tsananin tsoron temper ɗinsa da yake, hakan bai hana shi sake magana ba. Don yana ganin in ya ce zai ringa ƙyale shi ba zai taɓa sauraron sa ba. Balle har ya samu zuciyarsa ta yi sanyi. Wallahi Alfa, ko me za ka yi sai na faɗa maka gaskiya. A yanzu baka da wani wanda zai gaya maka gaskiya sai ni. Dole na faɗa maka, ko ka yi aiki da ita ko kar ka yi, ni dai sai na sauke nauyin alƙawarin mahaifiyar. Wani uban naushi ya kawo wa Malik ya yi saurin kaucewa a zafafe. Yanzu ma bango ya kai wa bugu, amma saboda zafin rai bai damu da halin da hannun nashi yake ciki ba. Cikin wani irin yanayi ya kalli tiren da Malik ya shigo da shi. Wata ‘yar wuƙa ya gani, bai yi wani tunani ba ya ɗauko ta, babu wani jinkiri ya saita hannunsa gaɓar hannunsa na dama. Ya yanke jijiyar da ke wajen, nan da nan jini ya ɓalle kamar an kunna famfo. Wata ƙara Malik ya fasa yana tunkaro inda yake. Shi kuma yana ja da baya yana cewa, kar ka nufo ni, idan ka iso nan wallahi sai na sake yanka wata jijiyar. Ka fita a nan, in ban fita ba ni, in baka fita ba ni zan fita Malik. Kar ka matso ni, ka bar ni na mutu, ka bar ni na tafi inda zan fi samun jin daɗi. Kuka Malik ke yana cewa, Alfa, wa ya gaya maka mutuwa hutu ce? Me kai wa Allah da za ka tafi da shi a matsayin guzuri? In har ka mutu a halin yanzu wallahi wuta ce makomarka. Kar ka fita Allah, ka tsaya, ka tsaya na ce. Amma bai saurari Malik ba. Ficewarsa ya yi daga cikin ɗakin, waje ya nufa, hannunsa jini kurum yake fitarwa ba kaɗan ba. Malik ya fito ya fice. Kafin Malik ya fito tuni Alfa ya fice daga gidan, tafiya yake bai san inda yake jefa ƙafarsa ba. Ko mintuna 5 bai da fitowa ba zai tsallaka titi mota ta yi sama da shi ya zube wajen babu numfashi. Back to story.
Likita ne ya shigo ya ce, "Bai tashi ba kenan?" Malik ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Eh dakta, gashi nan na ga kaman kun cire jinin, gashi ruwan shi ma ya kusa ƙarewa. Akwai sauran ruwa da za a sake saka mai ne?" Dakta, akwai sauran leda biyu. Huɗu ne an saka biyu, saura biyu da wani abu ne. Shafa kai Malik ya ce, "Ba ni son ya farka ba a gama saka ruwan ba, don ba lalle ya zauna ba, da ya farka zai iya fiske kanulan ya fice." Jinjina kai ya ce, "Wani irin mutum ne shi haka? Na lura yana da wata irin zuciya, amma da gani akwai abin da ya faru da shi a baya. Don ni dai na san wannan fuskar, sai yanzu na tuna inda na santa. Wata rana na bar wajen aiki na ina sauri zan je gida saboda mai ɗaki na ta mun waya gidan babu lafiya. Saurin da nake yasa har na banki wani mai anaconda kuma na yi mashi babbar ɓarna. Nan da nan titin ya cika, ya fito yana ta bala'i, sai na biya shi, gashi ko sisi ban da shi. Ga aljihuna gashi ya ci kwala, bani da shi a aljihuna, gashi ya ci kwalata duk haƙurin da ake bashi ya rufe ido ya ce wai sai na biya shi. Sai ga wannan bawan Allah cikin mota shi da direbansa. Fitowa yana tambayar lafiya don titin ya cinkoshi babu hanyar wucewa. Bayani na yi mashi da halin da nake ciki, na yi sauri in je ga iyalina. Wallahi Malik cek ya rubuta mutumin na fiye da 100,000, bacin kuma kuɗin dududu 300 ne. 300,000 ne kuɗin gaba ɗaya. Na yi ta mashi godiya, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Kullum ina addu'ar Allah ya haɗa ni da shi, in yana neman taimako ni ma na taimaka mashi. Malik ya ajiyar zuciya ya ce, "Dakta, labarin mai tsayi ne kuma ba zan iya baka shi a halin yanzu ba. Sai dai ko nan gaba, amma tabbas Alfa yana cikin halin taimako. Wallahi ni kaɗai ba zan iya shawo kan shi ba." Gyara tsayuwa dakta ya ce, "Na fahimce ka Malik, kar ka damu, ga ID card ɗina nan, duk sanda kake buƙatar taimako na ga address ɗina nan a jiki da contact ɗina. Insha Allah ni ma zan ba da tawa gudunmawar, kar ka sare, ka ci gaba da yin iyakar ƙoƙarinka har mu kai gaci." Shiru suka yi ganin yana jujjuya kai yana yamutsa fuska. Kafin ya buɗe idonsa yana kallon rufin ɗakin. Idonsa ya sauka kan Malik da dakta suna kallonsa su ma. Da alama yana nazarin abin da ya faru da shi ne, duk sun yi zuru suna kallonsa, gaban Malik na faɗiwa saboda gudun abin da yake tunani. Ai bai kai ga nazari ba ya ji wata irin shaƙa da ya kawo mashi ya gama shi da bango. Idonsa saboda tsabar masifa da zuciya kamar an zuba mashi garwashin wuta. "Me yasa ka kawo ni nan? Eh, ba na ce kar ka sake ka taɓa ni ba? Me yasa ba za ka bar ni na bar musu duniyar ba?" Cikin tsananin tsawa yake maganar ya ci gaba da cewa, "Malik, ka cuce ni, ka cuce ni." Ya faɗa yana jijjiga shi kafin ya tunkuɗa shi ya faɗi. Kallon kanular da ke jikin hannunsa ya yi mata wani irin fisga. Nan da nan jini ya ce ga hanya ƙofa ya nufa. Ya ce ga hanya ƙofa ya nufa, a tsananin fusace ya buɗe ya fice tare da bankaɗo ta da mugun ƙarfi. Dakta da Malik binsa suka yi a guje don a halin da yake ciki komai zai iya faruwa da shi. Yadda yake tafiyar za ka gane cewa gentle guy ne kuma ƙaƙƙarfa ne. Gudu suke yana sauri shi kuma, amma sun kasa kamo shi. Har sun bar titin asibitin sun yanki wata hanyar daban, duk yadda suka zo iske shi abin ya ci tura. Titin Nasarawa suka hango shi zai tsallaka kenan wata mota ta rugo da mugun gudu. Ji kake ko ƙarar birki da cin taya. Iya ƙarfinta ta taka birkin, hankalinsu in yayi dubu ya tashi don sun yi tunanin sun banke shi. Amma sadda ta buɗe idonta ta gan shi tsaye yana jiran motar ta bi ta kanshi. Daidai sadda su Malik suka ƙaraso wajen sai shashshekar gudu da suka yi suke. Da sauri suka fito daga cikin motar, duk sun ruɗe don Fiya tuni ta fara ƙwalla don gwana ce wajen tsoro. Cikin sa'a dakta ya riƙe su gam yana kallon sa, idon nashi ya canza launi, ya tausasa murya ya ce, "Please Alfa, me hakan? Ya kake abu irin na marasa hankali? Me yayi zafi har haka? Ka tausaya wa kanka, ka kuma ji tausayin wannan bawan Allahn abokin naka." Rafi'a duk ta tsure saboda tunaninta ta banke su saboda yadda ta taka burki dab da shi sosai. "Assalamu alaikum bawan Allah, baka ji ciwo ba dai ko? Ku yi haƙuri wallahi ina sauri ne." Shi kuma ya hau titi ba da duba gabansa ba. Wani kallon wulaƙanci ya jefe mata ya fisge hannunsa daga na dakta yana dogon tsaki. Fiya na gefe tana goge ƙwalla ganin babu abin da ya same sa. Ran Ran Nafi ya ɓaci ainun da abin da Alfa ya mata. Kallon shi dai cikin fushi ta ce, "Dalla malam, meye na yi man tsaki? Daga ɗan kuskure kaɗan za ka wani min kallon wulaƙanci. Kana ja min tsaki, ni na ce ka hau kan titi babu kulawa ko an gaya maka titin ɗakin gyatumarka ne iye?" Ta ja dogon tsaki ta juya za ta bar wajen, ji ta yi kurum an fisgo ta kamar kwalin omo. Cikin zafin nama wani irin jan riƙo ya yi mata, bai yi wata wata ba ya saka tafinsa tare da iyakacin ƙarfinsa ya kwalshe ta da kyakkyawan mari. Ga baki ɗaya wajen sun shiga shock. Rafi'a ji ta yi ganinta ya ɗauke da jinta, idonta sun kaɗa sun yi jajawur kamar gauta. Wata ƙara ta fasa tana dafe da wajen. A guje Fiya ta ƙaraso wajen tana riƙe ta. Jikinta rawa yake saboda yadda ƙarar marin ta fita. Tabbas ka san wanda aka yi mashi ba ƙaramin ɗimuwa zai shiga ba. Cikin tsananin tashin hankali Rafi'a ke kuka tana dafe da kuncin da fuskarta. Cikin kaushin murya ya ce, "Daga yau za ki yi gigin zagin wani ba ma ni ba. Don ubanki 'yar iska da iyayenta ba su bata tarbiyya ba." Ya fisge daga hannun Dr. Malik ya juya ya tari taxi zai shiga, ya jiyo ta tana cewa, "Shege ɗan iska azzalumi, ban yafe ba wallahi, sai na yi silar zuwanka gidan yari mugu." A zafafe ya dawo wajen Malik na riƙe sai yana cewa, "Haba Alfa, kar ka biye ta, mace ce, za ka iya raunata ta fa." Wani irin juyawa yana kallon Malik ya ce, "Na san da cewa mace ne, ai shi yasa zan koya mata hankali yadda za ta ji tsoron tunkarar namiji ko ba ni ba. Don ubanki ba gidan yari ba ki saka a kai ni lahira. In kin kai hakan zan dawwama ina saka miki albarka, jakar banza." Kuka take tana cewa, "Wallahi sai babana ya yi sanadin ajalinka. In har ya san kai ne ka mare ni za ka gane kuranka, mugu." Ƙafa ya sa zai halbe ta, ya ji an riƙe ƙafar caraf. Cikin mamaki wanda ya riƙe ƙafarsa yake kallon wajen. Fiya ce ta yi hanzarin riƙe ƙafar tana hawaye duk sun wanke mata fuska. Wani irin wurgi ta yi da ƙafar tana share ƙwallarta, ta miƙe da durƙushen da ta yi gaban Rafi'a cikin ɗaurewar fuska kamar ba Fiya ba. Cikin masifa da ‘yar muryarta kamar ta ‘yan yara ta ce, "Kar ka sake gangancin dukanta. Kai baka da imani ne iye? Baka san kima da darajar mace ba? Ana gaya maka cewa mace ce kar ka biye mata, ka ji mata ciwo shine kake son sake maimaita duka? To ka sani wallahi muddin mahaifinta ya ji ba kai ba kaf danginka sai an kulle tsinan." Cikin fitan hayyaci Alfa ya yunƙuro zai kwasa mata nata marin, ta saurin ja baya, Malik da dakta suka riƙe shi. Cikin zafin zuciya ya ce, "Ku bar ni na lahanta ta. Na lahanta 'yan iska." Jan shi suka yi har cikin taxi ɗin da ya tsayar ɗazun suka shigar da shi. Da ƙyar sanda zai shiga sai da ya jiyo idonsa cikin na Fiya ya nuna ta da yatsa yana girgiza shi alamun warning. Harara ta banka mashi tana mashi alama da hannu wuce wuce kai dai. Dakta ya ce wa Malik, "Abokina, ka ban no ɗinka please, don ko da kai baka nemo ni ba ni zan zo har gida in duba jikin nashi. Don zaman shi babu kulawa likita haɗari ne ga rayuwarsa." Babu damuwa ya amsa wayar ya sa mai sannan ya mashi a sauka lafiya. Lallashin Rafi'a take tana cewa, "Ki yi haƙuri mu je gida, kin ga dare ya yi. Na san sai na sha faɗa wajen baba da mama. Tashi ki yi haƙuri, in kin je gida ki sanar da abbanku, na san dole zai ɗaukar maki mataki, dole ne ma wannan." Tashi ta yi tana share ƙwallarta don har ga Allah marin ya shige ta ba kaɗan ba. Dakta ne ya iso wajen yana cewa, "Ki yi haƙuri Rafi'atu, kar ki sanar da Alhaji, ki yafe mashi, bai cikin hayyacinsa hakan ta faru." Cikin masifa ta ce, "Shi ne zai juya haukansa a kaina? Wallahi sai na faɗa, ai gaban ka ya yi min wannan zaluncin ko kuma baka ɗauki mataki ba." Ta nufi motarta tana masifa. Tafiya suke zuwa gida Fiya ta ce, "Kin san dakta ne Rafi'a?" Tsaki ta za ta ce, "Likitan kakana ne. Shi ke zuwa har gida yana duba ta duk ƙarshen wata." Jinjina kai ta ce, "Amma ba za ki yi haƙuri ba Rafi'a, ki yafe mai tun da kin ji cewa baya cikin hayyacinsa. Haka ta faru don in kin lura hannunsa jini yake fitarwa, kuma sai yanzu na gane shi shine wanda ɗazun na taso makaranta aka banke shi kan titin Central Park. Na yarda da dakta da ya ce bai cikin hayyacinsa, ki yafe mai." Tsaki ta ja tana ƙara gudun motar don tun an gama sallar magariba. "Ki ƙyale ni Fiya, wallahi sai ya gane cewa ya taɓo 'yar gidan Alhaji Mu'azzam Canji." Shiru Fiya ta yi don daman ta san za a yi hakan. Rafi'a na da fada, tana da faɗa a ji wajen mahaifinta, don kuwa ita ɗaya ce mace wajensa. Ji da ita yake sosai, duk abin da take so yi mata yake yi. Kuma duk wanda ya taɓa ta ya shiga uku don ba zai ƙyale shi ba. Saboda haka mahaifin Fiya bai son alaƙar su don dai Kurun mahaifiyarta mace ce mai tsananin kirki da mutunci, shi yasa yake ɗan barinta tana shiga gida. Kuma take hulɗa da Rafi'a ba don ransa ya so ba. Can yadda duk estate ɗin suka kafa mashi ƙahon zuƙa akan zaman shi cikinsu, shi yasa yake iyakar yinsa don ganin ya kiyaye abin da zai saka su ci mashi mutunci. Har suka isa gida Fiya bata sake cewa komai ba, godiya ta yi mata da kuma sai da safe kowanne ya shige gidansu. Assalamu alaikum, ina kika tsaya Sofiya? Ba dai ba ki jin magana ba ko? Ban ce in kin ga wannan yarinyar za ta shiriritar da ke ba ki kamo hanya ki dawo gida. Ban san wannan alaƙar taki da ita ko kaɗan, kin sani, amma ina haƙuri ne saboda mutuncin uwarta. Amma in bancin haka ba zan bari kina shige wa waɗannan mutane a da ba su san mutuncin mu ba. Duk Malam Kabir Ladan ne yake wannan faɗan, wato mahaifin ga Safiya. Sadda kai tai tana idasa shigowa cikin gidan, durƙusawa ta gaban shi cikin ladabi da biyayya ta ce, "Baba, kai haƙuri, wallahi a kullum ina ƙoƙarin kiyayewa. Duk abin da kake gaya min, matsala aka samu shi yasa, amma da wuri muka taho." Ta zayyane mashi duk abin da ya faru, ta ci gaba da cewa, "Wallahi baba, da gaske Rafi'a take, za ta iya faɗa ma abbansu, kuma har prison yana iya kai shi." Baban ya ce, "Allah ya kyauta, ni shi yasa ban son kina shiga motar ta. Yanzu da da tsautsayi wani abin ya faru fa, ki kiyaye, ba ko da yaushe za ki ringa shiga motar ba, kin ji ko mama na?" Daga kai dai ta ce, "Insha Allah baba, zan kiyaye, ka yi haƙuri." "Shikenan na yi, tashi ki je ki yi sallah, Allah ya miki albarka." Tashi ta yi tana amsawa da amin. Maman ta ce in dai sallar ta zo ga abincin ta nan ta ɗauka. Shigewa ta yi ɗakinsu tana magana da Yasmin da ke faman gugar uniform. "Yaushe kika dawo, Yasmin?" Ta ce, "Addana, ni ma ban jima ba, Uncle Yahaya ya kawo ni, ban jima ba. Anti ta ce gobe in kin taso ki biya, tana da magana da ke." Kayan take cirewa tare da cewa, "Ni wallahi anti za ta matsa min kan wani ƙanin mijinta. Ki ƙyale ta kawai Yasmin, ni balle mun wannan abar." Tana juya mata baya ta ɓalle mata bra ɗinta. Tunda suka dawo gida Malik bai yi gidan gigin sake mashi magana ba, don ya san yanzu zai sake birkicewa babu mai taimakonsa, kuma don unguwarsu ba sosai mutane ke shiga sabgar da ba tasu ba. Malik ya dawo daga masallaci sallar isha'i ya same a falon, shi ma ya gama tashi sallah. A gida yana ɗauke primate ɗin. Girgiza kai yayi kawai don bai san yadda zai ya sa Alfa ci gaba da yin sallah cikin jam'i ba. Ko masallaci bai zuwa, duk sallar da zai to cikin ɗaki zai yi ta. Fuskar nan kamar kullum turɓune, babu walwala, babu rahama a kanta. Zama yana kallon sa kafin ya ce mashi, "Me za ka ci, abokina?" Kallon banza ya wurga mai kurun ya ci gaba da operating system ɗinsa, zuwa can ya ajiye ya tashi ya je gaban firij ya buɗe wine ɗinsa ya ɗauko ya cire hanci ya bulbula a kofi ya koma mazauninsa yana kurɓa yana aikinsa. Kallon bakin ciki da takaici kawai Malik ya mashi don bai san ya zai yi da Alfa ba. Idan akwai abin da ya tsana cikin halayyarsa Sabito bai wuce wannan shan wine ɗin da yake ba. Kasa haƙuri ya ce mashi, "Wai Alfa, me yasa kake son kashe kanka? Me yasa kai rayuwa baka ɗaukar ta komai da sauƙi? Duk abin da Allah ya ƙaddara maka baka haƙuri ka roƙe sassauci. Ina amfanin wannan halayyar da ka ƙirƙiro ma kanka?" Cikin masifa da zafin zuciya ya jefar da cup ɗin glass ɗin da ke hannunsa ya fashe ƙasa yana wuce. Ya nuna Malik da hannu ya ce, "Ka fita harkata Malik. Ka daina takura ni da kalamanka. Komi nake, komi zan yi is not your business." Hawaye suka cika idon Malik ya ce, "Komai za ka ce min, ko me za ka yi min Alfa, wallahi sai na gaya maka gaskiya. Ko da kuwa kashe ni za ka yi, wallahi sai na faɗa. Don kuwa ina ƙaunar ka, ina son rayuwarka, in dai kai ba ka son ta, ka taimake ni ka kular min da ita. Idan na rasa ka Alfa, ya kake son in yi? Ban fa da kowa sai kai, Allah ne gatana, kai ne gatana. Please ka rage shan wine ɗin nan. Ko da baka bari duka ba. Dakta ya sanar da ni yadda take wa mutum illa." Ƙwallarsa suka silalo kan fuskarsa ya ci gaba da cewa, Allah ya san da abin da ya faru, baka da laifi, amma ya ɓoye gaskiyarsa saboda yana son jarabtar ka ya ga iyakar imaninka. Duk wannan ba daidai ba ne, kuma kai ma ka sani kake take sani. Cikin sanyin murya ya katse Malik da cewa, "Enough and I'm sorry to hurt you." Tashi ya shiga bedroom ɗinsa da system ɗinsa.
A hannunsa. Murmushi Malik ya ce, "Thank God, yaushe rabon da na ji irin wannan sweet voice ɗin naka. Alfa, ina maka fatan Allah ya sanyaya zuciyarka ya kuma kawo mani mataimaki da za mu taru mu dawo da kai cikin rayuwa mai kyau." Da haka nake cewa ba zan dakata a nan, sai ku biyo mu domin jin ya za ta kaya, mai kuma zai faru. Menene maƙasudin shiga halin wannan matashin saurayin cikin wani hali mara kyau, me kuma ya faru? Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin wane ne Alfa. Na gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.